Ya maƙagi sarki wanda ya yi yaraki, mai ba da ikon mulki, mai ba da ikon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Shiri ne wanda yake kawo muku tattaunawa ta musamman game da wanda Allah ya musu baiwa ta rubuta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan gida mai albarka na White Blood TV yake ɗaukar nauyin kawo muku a dukkan mako. Na'am, yau ma kamar kullum, kamar yadda al'adar shirin yake, mun yi muku babban kamu wanda ko da gani ba sai an ce wane ne ba, an san kujera biyu ce a zaune a matsayin mutum ɗaya. To, ma za a yi sallama da masu sauraro.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, kamar yadda al'adar shirin take, za mu so mu ji suna cikakke sannan kuma da takaitaccen tarihi.
Na'am, alhamdulillah. Sunana Fatihu Rabi'u Usman Baba. Halifan Sharif Rabiu Usman Baba. Ni ne ɗansa na farko. A taƙaice dai, takaitaccen tarihi na shine an haife ni a Gwammaja, layin 'yan biredi. Na yi primary Gwammaja Bola, sannan na yi secondary school ɗina a Rumfa College nan ɗan Agundi. Sannan kuma na je ABU, na je na yi diploma a can ABU. Alhamdulillah, wannan shi ne ɗan takaitaccen tarihi kaɗan.
Na'am, to duba da cewar daga ji aka ce halifa ne kuma ɗa ne, abubuwa dai da yawa a kai. To za a ce wannan ai wannan kujerar ce kawai kai tsaye, ba wai canja ta aka yi ta halifanci ce ko wani abu ba. To ya aka yi aka tsinci kai a cikin yanayi na lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, kamar yadda duniya ta sani wane ne Maulana Ali Sharif Rabiu Usman Baba. Kowa dai ya san mawaƙin Annabi Muhammadu ne shi, hadimin Annabi Muhammadu, jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi, mun taso ne mun tarar suna yin wannan harka ta yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tun muna ƙanana muka taso muka gani ana yi, sannan kuma har da girman mu. Alhamdulillahi, yadda aka yi aka tsinci kai a cikin wannan lamari shine da mutane idan sun sani yawanci ga dai mahaifinmu yana yaban Annabi Muhammadu, muna zuwa dai ya ce mu je nan, mu je nan, amma ba mu taɓa rubuta wata ƙasida ta yaban Annabi Muhammadu ba, don ko attempt ma ba mu taɓa yi ba. Alhamdulillah, sai wata rana sai a tsumagiya sai Sharif yake cewa ya kamata a ci kun ɗan fara yin ƙasida. Ce ya kamata a ce ka fara ƙasida ko yaya ne. Shikenan sai yake ce min bara in baka wani amshi ka je kafin in gama sallamar baƙi insha Allahu. Sai ya kirawo ni, ya bani in je in yi baiti biyu tunda ya riga ya ban amshi, to in je in yi baitoci. To alhamdulillah, a lokacin da na karɓi takardar a hannun shi na ji ina ga na kai wajen awa 4 ma. Na kai wajen awa 4 ba ko baiti ɗaya ban yi ba.
Ya Allah.
To sai da ƙyar na samu ne ɗango ko guda biyu ne. Sai can bayan magariba a wajen isha ya tashi ba ya manta, yana leƙowa sai tuna da za mu tafi, sai tuna sai ce ina wannan ɗin da ka ce? Sai na ce mai gashi dai na yi ɗango biyu. Sai ya karɓa ya gani, sai ya ce to insha Allah gobe sai ya ƙara ka dage ka ƙara yin wasu ko guda biyu ne. Alhamdulillah. To bayan washe gari mun zo a lokacin da zai tashi, to dai a lokacin na yi ƙoƙari na yi ma yi baiti guda biyu. Shikenan sai Sharif ya ce yauwa alhamdulillah, ka ga dama haka nake so. Na san idan kana yi a hankali a hankali, to insha Allah wani lokacin za ka ga ka yi da yawa. Sai na samu na yi baiti biyu. To washe gari sai ya ce min, sai na zo na sake karantawa, sai ya ce to alhamdulillah, ina ga daga wannan za ka dinga yi a hankali a hankali har a samu su yi yawa. To da ke umarni nasu na bayan Allah da kuma izini, sai gashi na zo na yi waƙa.
Na yi ta full ma. Da na zo na yi, na je na same shi, na gaya mai, na ce gashi gashi. Ya yi farin ciki sosai da jin daɗi. Lokacin dama a gida ne. Ya ce to in zo in karanta mai. To kaga duba da mutum bai saba ba, wurin karanta mai murya tana rawa haka, kana jin kana tun daga shi kana jin nauyi sosai.
Nauyi Ga dangantakar
Eh, ga dangantakar yawwa.
na gaba, ga dangantaka abubuwa da
Yawa, to irin wannan. To na samu dai a hankali dai ina yi a hankali, ya ce min kana kalla wannan abin da ka fara yi to yaban Annabi Muhammadu ne, wanda ni da nake mahaifinka za ka ga tarin mutane a gabansu zan tsaya in yaba Annabi Muhammadu. To in na tsaya a gabansu ba wanda nake tunawa sai Annabi Muhammadu. Da haka in ka tsaya kawai kakkai wata fargaba, kawai ka yaba Annabi, babu wani abu da zai faru. To haka dai muka ɗan yi da baitin da na yi, in na karanta mai wani baitin sai ya ce eh yayi, wani baitin kuma sai ya ce a cire kaza, kaza sa kaza. Haka dai haka dai ya zamto muka yi na farko, muka yi na biyu, muka yi na uku, sai abin ya zama alhamdulillah, eh, abin ya kama jiki. Shi da na yi waƙar na zo na same shi sai ce to na karanta. In na karanta, tun da yana min gyara da yawa da yawa, in na karanta sai ce to alhamdulillah ta yi, sai a je a buga ta.
A rera.
To alhamdulillah haka dai sai gashi Allah ya zo ya sa kuma abin ya zo ya bi jiki, aka iya abin sosai da sosai, alhamdulillah.
Na'am, to yanzu Sharif, kamar ita kasidar da aka fara rubuta ta ɗin, ko za a iya kawo mana baiti ɗaya haka don masu kallon mu ya zance su ce eh tabbas halifan dai da suka sani shi ne, tunda wancan lokacin ba kujera, wannan kuma lokacin ba kujera.
Na. Na'am, kamar wacce Sharif ɗin ya fara rubuta ta?
Eh, ko wacce ka rubuta.
Eh, akwai kasidar da shi dai wacce dai ya gaskiya na ɗan manta ta. Amma dai wadda na fara Wadda na fara rubutawa ita ce Majinginar Halitta.
Eh, wadda ka fara rubuta. Majinginar Halitta.
A amshin waƙa ina cewa ya majinginar halitta, kai kai daban da kowa, manzo khairul bariya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ita ce amshin da na fara yi.
Fara yin wannan kasida.
Da na fara yi wannan kasida.
So daga wannan kuma lokacin, Sharif, har zuwa lokacin da Allah ya hukunta za ka karɓi wani jagoranci na zukatan al'umma. Akwai kasidu na san wanda aka yi ta biyawa, ana rubuta ana biyawa. Sun kai kamar adadin kimanin guda nawa kenan zuwa yanzu?
Gaskiya dai yanzu daga dai lokacin har zuwa yanzu gaskiya na yi kasida da ban san ma iya adadin ta ba wallahi. Saboda a duk shekara aƙalla ina iya yin waƙa kamar guda biyar, shida haka ko sama da haka ma. To kaga shekarun da yawa, tun wajen 2008 haka aka fara wannan abu. To kaina ba zan iya cewa wallahi ga iya adadin waƙoƙin da
Adadin abin da aka rubuta. Ƙwarai da gaske. To akwai da yawa za ka ji masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya zama su ta kwanta musu, ta yi musu sosai, ba yi na yi ba yi na yi, ko kuma ya kasance wanda suke sauraron su suna jin wani abu a cikin jikinsu da zuciya lokacin da ake biya kasida. Shin Sharif, akwai wata kasida wacce za a ce kamar bakan damiya kenan yawanci ake kira ko? Wacce da in ana yi kowane jiki yana sanin cewa ana yaban Annabi, duk da kowanne yabansa ne, amma da an fara biya ta to dukkan jikin yana cewa eh, ana yabansa.
Na akwai wata kasida, yawanci gaskiya waƙoƙi na ba wadda na kira bakan damiya, saboda kowacce in na yi ta ina jin daɗi sosai da sosai. Amma dai waƙar dai da na fi santa dai a cikin waƙoƙi na ita ce Ya Muhammadu kayi ina son ka ne soyayyar gaskiya. Wannan ita ce.
Ita ce wacce da kai ma ka fara ta har cikin jikin.
Wallahi ina jin ta sosai.
To ko za a ba mu ko baiti guda ɗaya ne don masu kallon mu kuma su nishaɗantu da abin da kake ji a karan
Gaskiya. Ya Muhammadu kayi ina son ka ne soyayyar gaskiya, ya maƙage sarki wanda ya yi yawaki, mai ba da ikon mulki, Mai ba da ikon mulki, na zo gunka ne in bayyana damuwa. Kai salati Allah gun manzon Allah, wannan da shi bai illa, shi ne mai yatsun da ke zubar ruwa. Ya Muhammadu kayi babu ranar sauyi, ka ɗauke duk wani nauyi, kai ka zamanto min tsanin hawa. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin saboda.
Na to, duk da dai har yanzu muna kan kujerarka kafin mu zo kuma kujerar halifanci da kake kai.
Na'am, gaskiya.
Ya kake gabatar da uzurorinka, duba da cewa kaga mahaifi a lokacin shi ma yana cikin hidima wanda su ne jigajigai a tafiya a wannan gari namu? Ya kake tsintar kai gurin kai karan kashin kanka zaka tafi, sai kuma a riski cewar wani zubin shi ma akwai uzuri na mahaifi wanda za a tafi?
Eh, alhamdulillah, kamar uzurori yanzu uzurorin mu ai ya zama na rayuwar mu ta zama ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu duk uzurorin mu babu uzurorin da ba a cikin harkar yaban Annabi Muhammad da muke yin sa. Duk inda aka ga mun tafi, to ba abin da zai kai mu sai dai in za mu je mu yabi Annabi To shine uzurorin da muke yi gaskiya, amma an ban da wannan uzurorin ba wani uzurori da muke yin sa yanzu a cikin rayuwa.
sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Da ka ce da an ce ina Sharif Fatu, sai aka ce ai ya tafi gurin majalisa. To daman shi ma gurin majalisa zai taka tafi. Sai ce to shikenan. Wallahi alhamdu.
Da an neme mu dai an san, to an tabbatar dai muna nan a wannan uzurorin yaban Annabi.
To Allah ya ƙara kusanci da Annabi
sallallahu alaihi wasallam.
To Sharif, duba da ana cikin tafiya kuma sai aka tsinci kai a wani mataki na rayuwa wanda ragama ce ta zukatan wani al'umma banda wanda kake jagoranta a kuma kawo maka wani jagoranci, ya ka ji a lokacin, ya kuma ka kalli abin?
Na'am. Zan ɗan ba da ɗan wani labari kaɗan, ɗan tarihi kaɗan a game da yadda na tsinci kaina a haka. Akwai lokacin bayan Maulidi Sharif na ƙarshe, mun ranar da aka maulidi washe gari zan koma makaranta, mun yi sallama da shi. To bayan da muka yi sallama da shi sai ya tafiya, ya yi tafiya ta sati ɗaya. Mun riga mun yi sallama, to har ya dawo dai ni ko ban koma ba. To a lokacin da ya dawo ya tarar da ni ban koma ba, sai ya sa aka kirawo ni, sai muka zauna muka ɗan yi maganganu da shi. To a lokacin sai yake ce min akwai abubuwa da nake so kai wanda suke da yawa a cikin rayuwarka yanzu, saboda kuna yawan ce min ya kamata a ce mu zauna, in zauna in huta, in na zauna na huta a wannan lamari da nake na tafiye-tafiye da nake yi. To insha Allahu ina mai tabbatar muku da cewa wannan azumin da zai kama zan zauna in yi hutu sosai da sosai. Ya ce min yanzu abin da nake so ka yi, ina so ka yi kaza, ka yi kaza. Ya lissafa min abubuwa da yawa. A lokacin da yake min ishara da yake ce min kai ne babban ɗa a cikin 'ya'yana, kuma ba wanda nake so ya gaje ni sama da kai. Kuma wannan magana da nake faɗa ina faɗar ta ne a zuciyata har gaban Annabi Muhammad. To a lokacin da muka gama magana, da lokacin da ya faɗa min wannan maganar, ban taɓa ji ya faɗa min maganar da na ji ta a jikina ba sama da wannan. Bayan na fito na zo na samu antinmu na ce mata yau kin ji abin da shi ya ce min. Sai take ce ta ai shi ne yana son ka ne sosai, kaza kaza kaza. To wallahi bayan wannan bai fi da sati 2 ba shi ya wafati. To da wafatinsa ba abin da na fara kawowa sai wannan maganar da ya faɗa min. To a lokacin na tsinci kai da a wani hali sosai, kawai ina ganin yadda girman sa yake. To kuma gashi ya yi min bishara da ni ne halifansa. To in zan fara abubuwansa, to ta ina ma zan bi in fara wayannan abubuwan da yake. To wallahi a lokacin na shiga tashin hankali sosai fiye da tunani. Shi ne wannan kaɗan tarihi da na ce zan ɗan bayar.
Kaga kenan cewar lokacin da aka gabatar da halifanci, lallai rai ya kaɗu sosai saboda yanayin girman ayyukan da Sharif yake gudanarwa.
Gaskiya sosai ma kuwa. Wallahi saboda yawanci gaskiya Yau a ce yau kai tsaye.
Kuma a ce yau kai tsaye an ce Aka gudanar ba tare da cewar jagoranci za a ci gaba da ma ba, kawai kai ne zaka danna. Don haka duk wanda suke bayansa suke kula da al'amura za su koma bayan ka su ci gaba da kula da al'amura.
Ni ne
To kaga idan cewar tarbiyyar bata maimaya ba kamar tasa, sai zamanto cewar suna ganin cewa sun rasa Sharif. To amma in cewar tarbiyyar kamar yadda take, za su ce Sharif ya tafi kuma Sharif yana saboda ayyukan da ake gudanarwa ba a tsaya ba, sai ma ƙara faɗaɗa su duba da yanayin zamani yanzu da muka shiga.
Gaskiya ne. Wannan Sai ma gaskiya ne.
To Allah Ubangiji ya ƙara kusanci da Annabi.
Gaskiya ne wannan. Amin saboda Annabi, Amin saboda
Allah Ubangiji ya jan gora. So akwai kasida wacce da an fara ta za a ce ai wannan ai Sharif ne. To ita nake so a rera wa masu sauraro, ko da baiti 5 ne haka, wacce za su ji a jikinsu su ji cewar an komar da su gidan jiya.
Na.
Na'am.
Sakamakon duk inda muka je za mu fara majalisi, kamar yadda Sharif ɗin yake shine yana jin tsumagiya ne.
Na'am, to ai bismillah.
Alhamdulillah.
Na'am.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba, ɗan Amina. Da sunan Ubangiji nake fara dukkan lamari. Ina neman haske gare shi don ya sanya min wari. Ya yi man da baibayi ciki ya bansa manzo bashari. Ya zamto babu riya a duk yaban da zan wa shugaba. Na yi salati na ga Mustapha Imamul Anbiya, wanda yake yaƙi da duk kafiri mara gaskiya, da alaye nasa da sahabbansa duka gaba ɗaya, da Shaka Abdul Qadir da Tijjani duk ban bar su ba. Manzan Allah mijin Khadija angon Aisha, ga ni gaban ki na durƙusa ki bani ruwa in sha. Dan kin fi kowa gurin mijinki sai da Aisha. Gashi duk wani mai matsayi gurin ilahu baya mijinki ba annabi. Manzan Allah mijin Khadija baban Fatima. Duk wani mai matsayi idan ya ganka sai ya sallama. Manzanni annabawa so tuntuni suka sallama. Domin so suka san ka tun kowa bai san ka ba. Ya Muhammad Rasulullahi na zo gunka ne. Ya Muhammad Rasulullahi na zo gunka ne. Dukan buƙatu da kan ayi kai masanin su ne. Kai asali ma Muhammadu ni haskenka ne. Don haka gani na yake tuno da begen ka shugaba. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A ga daga sauraro, daga kallo, kowa ya ji insha Allah zai ce ai wannan muryar kawai muryar Sharif ce. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya tukuici da Madina.
Saboda Amin.
Allah ya tukuici da a soyayya Annabi
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
To Sharifi, ni dai yanzu da na ji kana yi sai nake jin wani abu a raina cewa kamar ina hira ne da mahaifi kai tsaye.
Gaskiya ne.
To sai nake jin nauyi sosai.
Allah sarki.
Idan aka tashi aka gayyaci Sharif, tunda a kujera biyu ake gayyata, dole halifanci da kai kai kaɗai kuma.
Na gaskiya ne.
Yaya kake riska kanka a gurin waɗanda za a gabatar da majalisar, duba da wayansu sa'o'in mahaifi ne, wayansu kuma sun manyan tafiya ma da haka?
Gaskiya ne. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, wayanda shi Sharif ɗin yake mu'amala da su manyan mutane, yawanci dukansu duk wanda zai kira mu, da ya kira mu zai ce mana yana da maulidi ko kuma yana da wani majalisi ko na biki dai ko na suna. Alhamdulillah, irin wayannan manyan mutanen muna girmama lamarinsu sosai, dan kowane uzuri muke da su, idan suka kira mu suka ce mu zo, to muna iya ajiye kowane uzurin wani mu zo mu nasu, saboda Girmama mutuncinsu da muke da muka ga Sharif ya yi, kuma mu ma muke girmama lamarinsu sosai. To indai a ɓangaren su ne da sun neme mu, to ba mu da wani zaɓi na mu ce musu ko muna da uzuri. To insha Allah za mu je mu riski wannan kiran da suka yi mana.
To zuwa yanzu Sharifi, kamar tun da kujerar ni ina hango dai kujerar nan, wani irin ƙalubale kake tunkara duba da yanayin shekarun da kake da shi, da yanayin zukatan da ka riƙe, da yanayin al'umma kuma da kake rayuwa da su?
Na gaskiya ne, ƙalubale akwai ƙalubale da yawa da yawa wanda da ba a tunani, sai kuma daga baya tunda da ana tunanin ma ai tunda mu ma yara ne, kamar tunda yanzu lamarin ya zama a hannunmu lalacewa ma zai yi. To alhamdulillahi da taimakon Allah kuma sai abin ya zamto tunda ya riga ya kama jikinmu sosai, sai ya zamto ba mu bar abin ya lalace ba, muka riƙe shi fiye da yadda ake tunani ma. To wannan abin waɗanda suke tunanin da abin ba zai yiwu ba da kuma abin ya yiwu, to mun a gurinsu muke samun ƙalubale sosai da sosai, wanda wasu abubuwa da yawa dai ba za su faɗi ba ne, sai dai kawai ka kalla ka yi shiru, wani kuma kawai kai dariya. Alhamdulillah, shi ne ƙalubalen dai da muke samu dai.
Na'am, Sharifi, duba da cewa Bahaushe ne kai ma. Akwai shiga ta Hausawa, wacce ce za a ce tafi zuwa ranka ka fi santa ko yaushe in kai za ka ji ka cika?
Gaskiya shigar da na fi so ita ce shigar babban riga.
Na'am.
Kada a ciki da babban riga, to tafi na fi jin daɗin shiga sosai ma kuwa, saboda dan yanzu a kayana ma a kaso guda 100 99 da su.
Kwarai ƙwarai, lalle ko za a ce an fi so.
Gaskiya to alhamdulillah ita ce.
To ɓangaren abu da za a sa a baki a ci shi kuma?
Na gaskiya na ɗan fi son dai shinkafa da taliya.
To. Gaskiya, kar a ce ko dan amarya tana yi maka ne kuma sai ka fi son ta.
A'a.
To.
Tun can da ina son ta sosai.
Na abin da ya shafi ɓangaren sha.
Na gaskiya da lemo haka.
Lemo wani kaman na fata kenan ko na kwalaba ko kuma na roba?
Eh, gaskiya dai na fi son lemon fata haka.
Lemon fata.
Eh, akan lemon kwalba ba. Gaskiya ne.
Na. To yanzu Sharifi, idan aka kaddara ana so a yi maka kyauta, kamar kuɗi za a baka ko kuma turare ko ma dai menene ban sani ba, amma dai kamar me ka fi ra'ayi a ƙarƙashin wa'annan?
Na. Kamar Za a yi min kyauta.
Za a yi maka kyauta. Eh, ko kuɗi ko turare haka.
Ko kuɗi a iya su biyu kawai.
Ai, iya wannan gaɓar dai ya zama wa'annan guda biyu. Wace Sharifi zai buƙata wacce ta fi zaman masa a rai?
Na fi buƙata a bani kuɗi.
Na.
Saboda
To Sharif, idan aka tashi kai tsaye ana buƙatar dan a ganka ko a je a yi majalisi a wani guri, yaya zai kasance kenan?
Eh, gaskiya.
Shin akwai wani guri da yake kamar majalis ne ko kuma a'a akwai wani hanya da ake bi kamar ta yanayin kafafen sadarwar nan na zamani da sauransu?
Yanzu da ke ba kamar da ba, yanzu akwai kafafen sada zumunta da yawa. Yawanci waya ne ko kuma ka zo gida. Akwai waɗanda za ka samu in ka zo.
Kai tsaye.
Eh, in ka zo to in ka same su insha Allah, ko ni baka same ni ba. Dama ko da ka same ni ma su zan eh, su zan ce su je ku je ku yi magana da su.
Su dai za a
To shine inda ake samun mu gaskiya.
Allah. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To duba da yadda zamanin mu ya kasanta a yanzu, wace shawara ce kake da ita ga waɗanda suke masu yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, duba da cewa shi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ana sara ana kallon bakin gatar, saboda ba janibi ne na wasa ba wanda zai kasance kawai kowa ma ya iya tashi ya zama ana kiransa mai yabon Annabi.
Gaskiya.
Wani irin jan hankali za ka yi ko shawara?
Na'am, gaskiya shawarar da zan bayar shine a kullum masu yabon Annabi, kamar yadda Sharif yake faɗa, shine su nemi ilimi, don yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ba a yin sa da jahilci, saboda sau da yawa mutum zai zo ya rubuta ƙasida. Idan ya zo yana rubutawa, sai dai ya ɗau kalmar da ya ji wani ya faɗa, sai ya faɗe ta. In ya faɗe ta kuma bai san abin da ya ce ba. To idan aka zo aka yi mai tambaya aka ce, "Me ka ce a game da ƙasidar da ka faɗa?" To kai ma baka san me za ka ce ba. To amma in an yi ilimi, da abin da ka faɗa da abin da aka zo aka ce ka ce kaza, za ka yi defending ɗin.
Za ka maimaita shi.
Yawwa, za ka yi defending ɗin kanka akan abin da ya sa ka faɗa haka. Babban shawarar dama ita ce neman ilimi da sana'a, wanda wannan kalmar Sharif yake maimaitawa a ko ina da ko ina. In dai ya ɗauki mic zai yi nasihohi, to babu abin da ya fi kira sama da wa'annan. Saboda yanzu kamar yadda za a gani, harkar wannan yabo ta Annabi Muhammadu ba irin yadda magabata suka yi ba ne yanzu ake yi. Saboda in ka duba za ka ga da yawa ma an sauka daga layi wanda ake kai, wanda su magabata suka nuna ga yadda ake yaban Annabi Muhammadu. To shawarar da nake dai bayarwa shine a koma a duba yadda magabata suka yi suka zauna lafiya, da yadda suka yaba Annabi Muhammadu da tsarkin zuciya ba don wani abu ba. To in aka duba su, ina ga duk abin da za ka yi, insha Allah ina tunanin zai zo maka da sauƙi, cikin sauƙi. Wannan shine ɗan takaitaccen shawarar da zan bayar.
To duba da yanayin yadda ake gabatar da majalisi, shin da abar zamani ne jita ake gabatarwa kamar yadda Sharif yake gaurayawa da bandiri, ko kuma a'a, an zaɓi guda ɗaya tun da halifanci?
A ai lamarin ba lamarin zaɓin guda ɗaya ba ne ba. Duba da aka duba waɗanda suke tsofaffin masoya na Sharif ɗin, to suna so su ga a baya musu majalisi da bandiri. To idan aka zo, da sun kirawo ka za ka kai musu majalisi, za su ce bandiri muke so. To idan ana buga musu bandirin nan, to shi ne suke ji kamar Sharif ɗin ne yake yin majalisin. Suna jin daɗi idan aka zo aka yi masu da wannan. Akwai kuma wanda ma drum ne za su ce a buga musu. To shi ma aka zo za a buga kuma za a yi, alhamdulillah. Sannan kuma sai piano ɗin ita ma mun dai fa amfani da ita a wannan abin da gaskiya.
To a cikin Sharif, a cikin kasidun a marigayi, za kuma ɗauko mana guda ɗaya wacce za a gabatar da ita, ko da baiti uku zuwa huɗu haka.
Wanda za a gabatar da ita. Na begen manzo ba zan bari ba, ɗan Abadalla ɗan Suwai ba, bi ismi rabbil bariya, wanda ya zama awwaliya, akhiru huwa zahiriya, baɗinin shi ya yi ƙawanya, ko ina Allahu bai gushe ba. Rabbuna idaɗin salati gumma fi daɗin masauti, ɗan Amina uba ga Fati, wanda ya zama babu minti da saƙon da ba za ba ta yi ba. Ku zo mi harama da niyya, mu tafi neman wilaya gun Abdul Qadiriya, ɗan Umul Hairi, baya yin umarni ba da shari'a ba. Ya Muhammadu Misbahu, kafa Adamu, kafa Nuhu, kafa ce Isal Masihu, azali ko da alauhu, sufata ka mutum ba zai iya ba. Ni Rabi'u kan nawiyu, ni ina ƙaunar makiyu, ɗan Aminatu Madaniyu, jarumi sirkin Aliyu, mai san ka ba zai yi wahala ba. Ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu, ya Muhammad, kai ka san Allah ya san ka, kuma kaga Allah ya ganka, take duk sirri ya baka. To don haka maƙiyanka Ba zai katari da rahama ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, saboda Allah.
To, masu kallon mu, a nan za mu ji halin zamun shirin, sai kuma Allah ya kai mu wani makon mai zuwa.
Rabbi, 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 sallu ala Muhammad. Haskaka ƙirji na mabuwayi, rabu lamunce min in yi baituka gun ɗaha masoyi, wanda ya zama baya shayin komai in ba Allah ba. Sayyiduna Muhammad, in yabo gun ɗan dangin nan, shugaban bayan Allah nan, Muhammadu mai kyan sufan nan, mai kyan sufan nan, kamar sa dai an ƙare kenan, har abada ba za a kuma ba. Sayyidina Muhammad, mai saurare, batu na cewa da mutum ne, kama da kowa jahilci ne, mai saurare ya kai zaune, zo ya kai zaune, zan tambaya ka ban an masa ne, ban yi nufin yin jayayya ba. Sayyiduna Muhammad, sai da Amina, sai da Amina, sai da Amina, Umu Muhammad. Ya Amina, ni bege ke nakewa, sannu mahaifiya ga Muhammadu jagorar maika, baiwar Allah.
Ya Amina, ni bege ke nakewa, sannu mahaifiya ga Muhammadu jagorar ma'aika manzan Allah.
Allahu mai duka, zan fara yabo da sunanka, yabo zan yi wa manzanka, Muhammadu annabinka. Annabinka, annabinka, yabo zan yi wa Amina Ummu Muhammadu annabinka, sarki Allah.
Ya Amina, ni bege ke nakewa, sannu mahaifiya ga Muhammadu jagorar ma'aika manzan
Salati kama taslimi, Allahu da dawa masu bi, Muhammadu sayyidul qaumi, ya zarce abi da ummi. Abi da ummi, abi da ummi, duk na baka da Muhammadu fansar rai a gunka, manzan Allah.
Ya Amina, ni bege ke nakewa, sannu mahaifiya ga Muhammadu jagorar ma'aika manzan Allah.
Ummu Muhammad, sai da Amina, a gaida ke Aminatu, a gaida ke Aminatu, sadakar Aisha da Diji. Sannu sannu, sannu sannu, sannu sannu, Amina uwar mazaji, wanda duk yake wani, wanda duk yake wani ya zo gabanki da garaji.
Kowaye.
Yayin zuwan ɗanki, yayin zuwan ɗanki, kin ga dukan manyan mazaje. Manyan mazaje, manyan mazaje sun zo don su tarbi Muhammadu ran da za ya sauka, baiwar Allah.
Ya Amina, ni bege ke nakewa, sannu mahaifiya ga Muhammadu jagorar.
Ummu Muhammad, ya sai da Amina, begenki yana janyanwa, begenki yana janyanwa, yana sani tsuma da karkarwa, zuciyata na ta zambarwa, tana ta safa ta damarwa, ma'ana a cikin yabawa. A cikin yabawa, a cikin yabawa, saboda yabo gare ki Aminatu an ce na ya hauka, baiwar Allah.
Ya Amina, ni bege ke nakewa, sannu mahaifiya ga Muhammadu jagorar.
Jagorar ma'aika.
Baiwar, alhamdulillah.